Assalamu alaikum al'ummar jihar Jigawa. Za mu yi amfani da wannan dama domin mu jajanta muku bisa ambaliyar ruwa da ya faru a wannan shekara. Muna cike da alhini game da ambaliyar ruwa da yake faruwa a kowace shekara, kuma yake zama sanadiyar asarar rayuka da tashin dubunnan mutane daga gidajensu, da shafe gonakai da kuma amfanin gona da salwantar da dukiyoyi a wannan jiha tamu. Duk da mun san yanayi ne daga Allah, dole ne mu yi takaici game da halin ko-in-kula na shugabanninmu wanda suka kasa yin abin a zo a gani don ceton al'ummarmu. A ziyarar da muka kai guraren da abin ya shafa, mun ga irin mawuyacin hali da mutane suke ciki a garin Miga, Jahun, Kiyawa da yankin Ganza da kuma sauran gurare. Mutane na zaune a makarantun firamare cikin yanayi na rashin tsafta, babu abinci, babu ruwa, babu magani, sannan ga ƙalubalen cututtuka da ake fuskanta. Shin menene abin wahala don ceton waɗannan mutane? Don me shugabanni suke yin watsi da su a kowace shekara cikin yanayi na rashin tausayi? Sannan suna kallon ambaliyar ruwa tana rusa jama'a tattalin arzikinsu. A matsayinmu na 'yan kishin jihar nan tamu, mun ƙudiri niyyar yin bakin ƙoƙarinmu wajen wayarwa da jama'a kai da kuma taimaka musu daidai ƙarfinmu. Saboda haka, muna kira gare ku da ku zamo masu kula da kiyaye dokokin muhallinku da kuma neman bayanai ta hanyar ilimin kimiyya da fasaha. Insha Allahu za mu shawo kan wannan matsaloli don gina wannan jiha tamu mai albarka. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya kuma Allah ya kiyaye mu. Jama'a, assalamu alaikum.